Ka taɓa tunanin abin da zai faru idan wata ƙasa da ba ta da ƙarfin tattalin arziki irin na Amurka ta ce, "Ba za mu durƙusa ba"? Ka taɓa tambayar kanka me yasa dangantakar Iran da Amurka ta kasance cikin mafi hatsarin rikice-rikice a duniya na tsawon shekaru? A gefe guda akwai Amurka, ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin soji, jiragen yaƙi, jiragen ruwa, makamai masu linzami da manyan sansanonin soja a duniya. A gefe guda kuma akwai Iran, ƙasa mai yawan jama'a, babbar rundunar sojoji wato Islamic Revolutionary Guard Corps, makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, tare da muhimmiyar matsayinta a tekun Fasha da mashigin Strait of Hormuz. Amma wannan labarin ba kawai labarin makamai ba ne, labari ne na shekaru da dama na ƙiyayya, takunkumi, hare-hare ramuwar gayya, yarjejeniyoyin nukiliya da kuma gwagwarmaya na neman iko a Gabas ta Tsakiya. Kuma shekara ta 2026 wannan rikicin ya kai wani sabon mataki. Domin fahimtar dalilin da ya sa Iran da Amurka suka zama abokan gaba, dole ne mu koma baya. A shekara ta 1953 dangantakar ƙasashen biyun ta samu wani muhimmin sauyi lokacin da hukumomin leƙen asirin Amurka da Burtaniya suka taimaka wajen kifar da Firaminista Mohammad Mossadegh na Iran, wanda ya kasafta masana'antar man fetur ta Iran. Bayan haka, Shah Mohammad Reza Pahlavi ya koma kan mulki tare da goyon bayan ƙasashen Yamma. Shekarun da suka wuce, amma shekara 1979 juyin juya halin Iran ya kifar da Shah, Ayatollah Ruhollah Khomeini ya dawo kan Iran kuma aka kafa Jamhuriyar Musulunci. Daga nan dangantakar Iran da Amurka ta sauya gabaki ɗaya. A watan Nuwamba na shekarar 1979, ɗaliban Iran suka mamaye ofishin jakadancin Amurka da ke Tehran. An kama Amurkawa 52 a matsayin garkuwa, sun shafe kusan kwanaki 444 a tsare. Wannan lamarin ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi lalata dangantakar Iran da Amurka. Amurka ta katse hulɗar diflomasiyya da Iran, ta kakkaɓa mata takunkumi, sannan ta daskarar da kadarorin Iran. Daga baya, aka saki mutane bayan an cimma yarjejeniyar Algiers a shekarar 1981. A shekaru da suka biyo baya, Amurka ta ci gaba da kakkaɓawa Iran takunkumi, Iran kuwa ta ci gaba da gina ƙarfin sojinta da makamai na masu linzami. A cikin wannan lokacin, Iran ta kuma ƙara tasiri a wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saboda haka rikicin bai kasance tsakanin Tehran da Washington kawai ba, ya zama wani babban fafatawa tsakanin ƙasashe da ƙungiyoyi daban-daban a yankin. A shekara ta 1988 wani mummunan lamari ya ƙara dagula dangantakar. Jirgin fasinja na Iran wato Air ya faɗa bayan jirgin ruwan yaƙin Amurka USS Vincennes ya harbo shi a tekun Fasha. Mutane 290 da ke cikin jirgin suka mutu. Iran ta ɗauki lamarin a matsayin babban bala'in da aka yi mata. Wannan lamarin ya ƙara tsananta ƙiyayya tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu. Shekara suka wuce, amma sabon rikicin ya bayyana. A wannan karon batun shine shirin nukiliyar Iran. Amurka da wasu ƙasashe sun nuna damuwa cewa Iran na yin amfani da shirin nukiliyar ta wajen samar da makamin nukiliya. Iran kuwa ta ce shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne. Daga nan aka shiga shekara na takunkumi, tattaunawa da matsin lamba. A shekara ta 2015 Iran ta cimma yarjejeniyar nukiliya da Amurka, Birtaniya, Faransa, Jamus, Rasha da China da Tarayyar Turai. An sanya wa shirin nukiliyar Iran wasu takunkumi, yayin da aka sassauta wasu takunkumin tattalin arziki. Amma zaman lafiya bai daɗe ba. A shekara ta 2018 shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da janye Amurka daga yarjejeniyar nukiliya. Amurka ta sake ƙara tsaurara takunkumi kan Iran, Iran kuwa ta fara rage bin wasu daga cikin ƙa'idojin yarjejeniyar. Rikicin ya sake komawa kan hanya. A shekara 2020 Amurka ta kai hari kan Baghdad inda aka kashe Qasem Soleimani, shugaban Quds Force na IRGC. Wannan ya zama ɗaya daga cikin lokutan da suka fi fuskantar da Iran da Amurka ga babban yaƙi. Iran ta yi barazanar ramuwar gayya, sai ta kai hare-hare kan wuraren da sojojin Amurka suke a Iraki. Duniya ta fara tsoron cewa za a shiga yaƙi kai tsaye tsakanin ƙasashen guda biyu, amma babban yaƙin bai ɓarke ba wancan lokacin. A shekara ta 2025 rikici tsakanin Iran Isra'ila ya sake ƙaruwa. A watan Yuni aka samu yaƙi na kwanaki 12 tsakanin Isra'ila da Iran, sai kuma ranar 28 ga watan Fabrairu. A wannan ranar Amurka da Isra'ila suka kai hare-hare kan Iran, lamarin da ya buɗe wani sabon babi mai haɗari a rikicin. Daga nan Iran ta fara mayar da martani. Iran ba ta da irin ƙarfin jiragen yaƙi na Amurka.
Amma tana da wata hanya daban: makami mai linzami, drones da sojojin ruwa da kuma matsayinta a kusa da Strait of Hormuz.